Wani acting za ka ƙara mana bayan wanda kai yanzu na cikin fim?
To, a tsakanin wani fim kenan?
Yi mana ko na cikin A Duniya.
Ko Shakundum? Akwai wani acting da nake so na Shakundum. Wanda muke zuwa da ni da yarinyar ta ban kuɗi mu taho birni, muke huta a gindin bishiya. Basira ta ta ƙare a lokacin da take cewa, "Wai ja ka busa, in dare yayi ina ne za mu kwana?" Sai na ce, "Ke Rakiya, muna tare da ke, har tunanin tsoron wani abu kike, muna tare. Ga haraban masallaci nan, ga ajin makarantar boko nan, ba sai ki raɓa ki je ki kwanta ba. Ni ba bacci na zo yi nan garin ba, kuma ki sani cewa in kuɗin ki suka ƙare komawa zan nan, birni ce, numfashin kama kuɗi ne."
Wannan salon yana taɓa rayuwarka, kamar misali iyalinka ko abokanai ko gida?
Eh to, gwara gidan dai. Kamar misali da a farko farko lokacin muna wani fim Dawa Ilu, bayan mun yi A Duniya. Kamar in mamanmu ta je gidan taro haka ko gidan biki ko suna, a ringa cewa, "Ke kuma ke ba ɗanki ɗan daba ya zama ɗan daba kaza kaza kaza."
Ba a san character ba ce ka ta yi.
Ba a sani ba. Kawai sai irin abin yake damar, sai ta dinga gaya mun in mun zauna haka muna hira da ita kamar da daddare haka, sai ta dinga ce mun in na je wai wance take cewa ɗan daba ne, na ce ƙyale su kawai. Inda ni dai in samu abin da zan zuba a aljihuna shi kenan. Ƙyale su wannan, kamar ka je ka buɗe shago ne ka kasa kaya.
Kasa kaya.
Haka wannan abu Kuma daga baya sai abin ya zamanto Eh, sai aka zo ma mutanen sai dai ki ga wata ta zo da wata za mu yi hoto, ko ta zo ɗan uwanta ne mai ko wani abu.
siya shi. Ta daina damuwa ita. A matsayinka na makusancin Hamisu Breaker, wace rayuwa Hamisu yake wadda take burge ka?
Alhamdulillahi, ina buƙatar daman a zo irin wannan ƙadarin da za a yi min tambaya makamanciyar irin wannan akan Hamisu. A gaskiya fi sabilillahi, a rayuwa wadda Hamisu yake burge ni tun tasowa zuwa kawo yanzu, ni zan iya ce miki ma ban taɓa samu a irin harkar fim haka ba, harkar production namu, ɗan halas wanda nake ganin halaccinsa ruwa-ruwa kaman Hamisu Breaker. Don ba zan manta ba, a lokacin da Hamisu ya zo ya tsince ni a bayan an yi wannan fina-finan su Tsumaye, an koma ma Kaduna, fim mai min nisa. Gaskiya a yanayin da ya same ni yanayi ne mara kyau.
Ba
Amma da tarowa jiki ta kai ta kawo, Hamisu in zai yi tafiya, ni permanent seat ne da ni.
Dole sai da kai.
Eh, ba na ma wai tambaya wai da ni za a tafi ko ba da ni za a tafi ba. Permanent seat ne da ni. Duk wannan Nijar ɗin da ke gani da wacce tsiya Duk gabaki ɗaya da ni ake zuwa.
Yana zuwa da kai.
Kuma duk abin da Hamisu zai siya, zai sai biyu ne.
Kai ɗaya shi.
Ni shi ɗaya. Haka muka zo.
Kenan.
Kuma daɗin ƙarawa, Hamisu mutum ne wanda yake yana da riƙe abu na halacci in kai mai. Dan yanzu in kika tambayi Hamisu kika ce waye ɗan halak a cikin mutanen shi, zai ce min ki Alhaji ne, bai da matsala.
Kenan dai totally rayuwar shi complete tana burge ka, kuma kana so kai koyi da ɗabi'un shi gaba ɗaya.
Exactly, gaskiya rayuwa Hamisu tana burge ni, musamman ma ta kusanta iyaye.
Mu'amalar shi.
Eh, da yake da tight da mahaifiyar shi. To irin wannan rayuwar tana burge ni. Kuma kamar yanzu a cewa ana ta kira Hamisu ya ƙi ɗagawa, yayi wacce tsiya ne ya ƙi ɗagawa. Ni in ana neman kiran nasa ya ɗaga, ni zan kira shi ya ɗaga.
Kana kira.
Zai ɗaga. In ma baya kusa da wayar, zai kira wani daga baya ce, "Alhaji, ai na ga kiran ka, afuwan kaza kaza kaza."
Daga baya Saboda kyakkyawan mu'amalar da ke tsakani.
Gaskiya dai kyakkyawan mu'amala. Kin ga yanzu dai waƙa yake, ni fim nake. Ni yanzu za mu iya wata 2 ma wata 3 ba mu haɗu ba, amma zai iya kira na ya ce, "Wannan wace irin rayuwa ce, Alhaji?" Ce a'a ba. Ce wallahi kana ina? Ce ina gari kaza. Ko za mu haɗu a gari ma, ya je Abuja na je Abuja, har ya baro ma ba za mu haɗu ba. Ina ɓangaren nan, yana ɓangaren nan. Eh. To amma haƙiƙa Hamisu yana burge ni ta sanin yadda yake bin mahaifiyarsa da kuma tuna baya.
Wace rayuwa ce wadda Hamisu yake yi wadda idan kai ne ba za ka iya yin ta ba?
Rayuwar da Hamisu yake wanda idan ni ne ba zan iya yin ta ba. Babu wata tambaya kuma.
Yanzu dai ba ka iya amsa wannan tambayar. Ba za dai ka iya amsa wannan tambayar ba.
A'a, me zai hana?
To amsa ta.
Rayuwar ɗaga ƙarfe. Ba zan iya ɗaga ƙarfe.
Bayan ita ba.
Eh?
Bayan ita ba.
Ba zan iya da gyming ba. Kuma bayan ita, kaman misali haka, yana zama a cikin ƙannensa ai wasa ai dariya, yana zama dai kaman ƙannensa ya maida su kaman abokanansa a gida haka.
Kai ba za ka
In na je ni ina korar wannan abu.
Ka je bikin auren Hamisu Breaker?
Wani biki?
Bikinsa da a matsayinka na babban abokin shi ya yi aure.
Yaushe ya musu biki? Yaushe ake aura Hamisu Breaker? Ban sani ba.
Masu kallo sun ga ana ta posting din cewa Hamisu Breaker ya yi aure, ya aure Hafsat Idris. To kuma kaga kai na jikin shi ne, ya kamata mu ji daga bakin ka.
Ya aure Hafsat Idris Barauniya? Ban sani ba.
Eh, haka
A yadda dai na sani ke mutane ne suke yaɗa rumour dan ganin yadda mu'amalar su take tare da ita Hafsa Idris.
Akwai kyakkyawan mu'amala ne tsakanin su.
A yadda nake akwai Kyakkyawan mu'amala, kuma Hafsa kamar irin remote ne a tattare da Hamisu. Duk mutumin da aka ce ya fi ka shekaru, ya girme ka, zai ringa controlling ɗinka akan wa'insu abubuwa, kakke abu kaza, kakke kaza, kakke kaza. Wallahi ni dai wani abu bai taɓa haɗa ni da Hafsa na mutunci ko wani abu ba haka, amma dai na san cewa yadda muke zama da Hamisu, maganar ta gaskiya tana controlling ɗin shi na wani abubuwa, mai son ci gabansa ce kuma.
It means dai suna soyayya.
Soyayya kuma? Ban taɓa jin kalmar soyayya tsakanin su ba dai. Kawai dai a matsayinsa na mawaƙi, Hafsa takan ɗan kawo mana aiki manya-manya waɗanda za a tsinci kwandala a rufa kai asiri. Sannan kuma waƙar bikin yarta ta yi trending, ta ƙara motsa musu sosai fiye da yadda ba kya zata. An yi promotion ɗin shi sosai kuma mun ji daɗin wannan abin.
Wasu suna yi maka mummunar fahimta, musamman ma a role ɗin da kake takawa a cikin abokananka.
Abokanai na unguwa haka?
Eh.
To ai yanzu abokanai na unguwa sai dai da lokacin fim, lokacin da baka zama jarumi ba da lokacin da ka zama jarumi akwai bambanci. Lokacin da ka zama jarumi, wallahi zai zamanto sai dai kai controlling ɗin kanka, kaɗan daga ciki ne za su ringa baka shawara.
Ta gari.
Wallahi Allah kuwa, iyayenka ma akwai abin da yake damuna, iyayenka ma ba za su iya tsaya su gaya ma gaskiya ta physically, irin a fito baro-baro a gaya ma ba, sai dai a ɗan boyan.
Saboda me?
Saboda kwarjinin kyamara mana.
Ok, tana ƙara ma kurjini, ya zamana akwai abin da ba za a iya kallon ka a gaya ma ba.
Sosai. Akwai wanda ma ai abin da zai baki takaici ko ya baki farin ciki, ana ɗaukan kyamara tana kai mutum ma inda Allah bai kai shi ba. In gani yanzu in zo in ce maman mu ba da kuɗi, ba ta yadda ba. Babu ma mutumin da zan ce ban da kuɗi ya yadda.
Kawai kana da shi.
Kawai ina da shi.
Kullum a gaban kyamara kake, kullum kana samun.
A yanayin hidimomin da kake, za a ganka ga ce baka da kuɗi, ka shigo da abubuwa haka, ce fa ne da yawa, wata gift ne ma ba a sani ba.
Eh, wani ya baka ko
Wata inda kake zuwa siyayya ma haka za a zuba ma, ba sai ka ba da kuɗin ba.
baka kyauta a ce ka bashi.
Za ka dawo ka biya. Wallahi haka ne. Ba iya gaya ma gaskiya.
Idan wani ya kalle ka ya ce yana so ya zama kamar kai, role ɗin da kake taka na 'yan daba, ya kake ji?
Ya nake ji a jikina? Ina ji a jikina in zai iya zan gane zai iya, in ba zai iya ba zan gane. Amma hanya ce fa wadda sai ka toshe kunnenka, ka rufe idanuwanka.
Kenan.
Kuma sai ka ringa ji kamar yanzu misali in aka ce kai ɓarawo ne, sai ka ji kai fa ɓarawo ne.
Sannan abin da kake so zai
Sannan za ka bayar. Kuma ni ba wai daba kaɗai na iya ba. Akwai abubuwan da na iya da yawa, amma an fi kira na akan dabal ne. Amma in aka kira ni a irin yanayin su zan taka rawa.
Kuma za ka iya yi in ba harkar daba aka kira ka role ba, za ka iya yi kamar ba wancan role ɗin?
To kankad yanzu ma Daddy Ali Nuhu yake gaya min, ya ce, "Alhaji," ya ce, "wallahi ni ba zan saka a daba ba." Ya ce a cikin chef ɗin iya zan saka. Sai kuma za ka saje da su sosai. Sai Allah na zai iya, ya ce wallahi Allah za ka iya. To kuma su 'yan kallo ba sa so na a wannan fannin haka na mutumin kirki haka.
Role ɗin da za An fi son kullum a ganka.
Sun fi so kawai su ganni hajaran bajaran wajajen.
Eh, saboda ya fi ma kyau ne irin
Ba wai kyau ba. Na fi dai ba su abin da suke so a wajen. Amma kyau ba kyau a wannan A ba kyau da wani jan kyalle da kwalli da wacce tsiya ina.
harkar gaba ɗaya. Idan muka cire ɗaukakar ka, muka cire harkar fim, wane ne kai a gefe?
Gaskiya ni mutum ne wanda ba na son ma fitina.
Sannan kuma ba na son mutumin da na sani a rayuwata wani abu ya haɗa ni da shi.
Ba ka son tashin hankali, ba ka son fitina.
Kuma na fi son ma ni in zauna ni kaɗai a ɗaki. Dan yanzu wallahi in dai ba fim ba, ko tafiya zan yi, ina gida.
Kai kai kaɗai abinka.
Eh, iyakaci abokiyar hira na mama na ce, mu je mu zauna mu hira da ita mu tashi.
Ka taɓa yin faɗa da wani a Kannywood?
Eh, akwai wani ɗan rainin hankali da muka so mu yi miyarsa. Allah bai nufa ba. Wani mawaƙi, Soja Boy ko? Wanda ya fito yana waƴansu 'yan maganganu har Sultan ya maida mai martani. Yaran suka fito suna wani su ƙananun maganganu. Wanda shi rayuwa in kana yi a kan sana'arka tamkar yaƙi ne. Za ka fito a sare ka, ka sara. Yadda yaƙi yake, za ka ba da ranka fansa haka akan sana'arka yake.
Akan sana'ar ka kenan.
So abubuwan dai mun duba su da muna so mu yi mai abin da yake sa jaki sauri. To kuma sai manya suka shiga cikin maganar.
Aka dakatar.
Sabida in aka ce kana abu ba ka jin maganar na gaba da kai, an samu matsala. Amma wallahi da sai yayi gudu. Allah.
Da yadda kuka shine wanda kuka fara samun saɓani da shi.
Wallahi. Shi ma ba a kaina ba ne, a kan Sultan ne, kuma bai isa ya gaya Sultan magana wadda zai ita ce ma magana ta farko da na taɓa fitowa ne magana a kafar yaɗa labarai na faɗi wani abu.
A social media.
Eh, ita ce magana ta farko a kan Sultan.
Bayan shi baka taɓa irin wannan?
Ina, ai ban da mu'amalar ma da za mu irin wannan, dan ni kin ga ba yawo nake ba, wani zuwa ofis da wacce biya ba ne.
Idan muka shiga gundarin masana'antar Kannywood, wace matsala masana'antar take fuskanta a halin yanzu?
Suna da yawa, sai dai a ɗauko su a taƙaice.
Eh, kamar wani.
A yi magana a kan su. Na the first dai abin da na fara fahimta a ciki, akwai baƙin ciki da ƙyashi da hassada.
A cikinta.
Wayannan abu guda uku.
Wani ya taɓa nuna maka su a zahiri?
A bar dai kaza cikin gashin.
A'a. Ai misali zaka iya cewa eh, wani ya taɓa gwada, ko da baka kama sunan shi ba, an min kaza, an min kaza, an min kaza, duk zaka iya.
Na taɓa shiga ɗaki ne kuka da hawaye na. Ba abin da ya yi min ciwo, na ji shi a cikin zuciyata, na ji gaba ɗaya da ma Allah bai kasantar da ni a cikin wannan ba, irin kashe ni da aka yi a fim ɗin A Duniya.
masana'anta Aka kashe ka?
Eh.
Ta yaya?
An kashe ni a fim ɗin A Duniya. Mu ban wannan magana.
A'a, ta ai misali ai baka ce ga wanda ya kashe ka ba kowa.
Eh, a tasowa ta da ne a fim ɗin A Duniya, a shi aka fara gani na, na taso da farin jini, alhamdulillah, mutane da yawa in an gani ni akan hanya ma, gidanmu yana kusa da makaranta, haka za a yi ta shigowa. Amma ta sanadiyar hakan tasowar da ne, sai aka ce ya za a yi a yi min wani gibi
wanda zai zama naƙasu.
Sai ne wani performance da ni da wani makaho, sai aka kashe ni. Amma shi kansa wanda ya kashe ni ya ce babu wani abu wanda yake da na saninsa a rayuwarsa a fim kamar kashe ni da ya yi.
irin abin da Ta yaya?
Sai ban daina girmama shi ba, ban daina ba shi wannan matsayin ba, kuma kashe ni ɗin bai hana ni in je inda za ni.
A yanzu to ta yaya aka yi ya kashe ka? A cikin fim ɗin ya kashe ka kuma gaske?
A cikin fim ɗin aka kashe ni.
Saboda hassada.
Mun je sada. A'a, ai wanda ya fi ka ba zai wa hassada ba. Eh, sai dai a hana ka inda za ka ko?
Eh, a hana ka tafiya.
To shine a cikin fim ɗin wani makaho ya kashe ni, ganganin performance ɗin da na yi gaskiya ya burge kowa, sai aka kashe ni. Ban taɓa samun abu wanda na ji takaicinsa kamar wannan ba, kuma har gobe na tuna shi sai na ringa jin kamar hawaye zan zubar da hawaye a idona.
Kana jin
Shi sa na ce miki kawai a ban magana.
Idan zaka ba wa jarumai masu tasowa shawara, wace shawara zaka ba su?
Eh, duk da mu ma masu tasowan ne, inda ba mu je inda za mu ba, ina ba su shawara akan gaskiya fi sabilillahi shi shigowa fim. A nasara ta farko, ka riƙe wa iyayenka wuta, domin yadda Allah tana tare da yadda iyaye, kuma sannan kuma sai ka yi kusanci ga Allah sosai dangane da addu'a haka.
Ka dage kenan.
Eh, daman ɗayan a cikin uku dole ɗaya, ko kai da kanka, ko ka sa a yi maka, ko iyaye su yi maka. Shine ka shirya wa shigowa fim.
To duk baƙin cikin mutum sai ya yi ya ƙare ka wallahi.
Sai ya rabu da kai.
Ai duk harkar da za a ce yau za ka canza rayuwarka a ciki, dole a yi maka baƙin ciki.
dole za ka
Like ni yanzu kin gani a hakan karayar arziki sai ta same ni.
Allah ya dawo da arziki fiye da da ake samu.
Amin, Allah ya dawo da shi, amma ni da a hakan karayar arziki sai ta same ni. Da duk wanda ya san ni lokacin da na shigo harkar fim, zuwa nake yi zuwan yin facakata da kuɗi na. Kuma ina tunanin ɗaya ne babban jarumin da yake fitowa a uba da bai sa kayan mahaifina ba, ɗaya ne wadda take fitowa a uwa a irin wancan lokacin da bai sa kayan mahaifiyata ba, ɗaya ne kuma wadda take fitowa a budurwa da bata sa kayan yata ba.
An yi amfani kenan da kayan.
Ni nake lodowa akwati guda in zo in kawo kyauta a saka.
Ka taɓa kawo wani harkar fim?
Ƙwarai ma kuwa.
Kamar wa da wa kenan?
A'a, ni guda ɗaya tamkar da goma zan faɗa.
Wace ce?
Wane ne?
Wane ne to?
Na kawo Mujahid M Soja, daraktan fim ɗin Jikokin Mai Gari.
Ok, kai ka kawo shi.
Ni na kawo shi, abokin ƙanina ne, tare suke mu'amalolinsu. Ina kwastan ɗin 'yan sanda a lokacin ina ba akwai abubuwa fa da yawa fa. Na yi hayar kayan 'yan sanda fa.
A lokacin kenan ba abin da baka taɓa ba kayi wannan.
Yi wallahi. Ai na rasa ta inda zan dawo ne. Shi ne kawai sai nisa.
Lokacin da fim ɗin ya maka Nisa.
Saboda a lokacin su Baba Falali sun bar Kano, an yi wannan abun na Hiyana. Duk kowa su Abdulaziz Usman su kowa kowa ya bar Kano.
Kowa state ɗin shi.
Ni kuma ba ni da damar da zan tafi wani garin a lokacin. To da aka ɗan da ana barbaɗin abin shine na dawo hayar kayan 'yan sanda ta sanadiyar wani Jay-Z.
Kake hayar.
Eh, daga zonal muke karɓowa mu je mu kai a saka mu linke mu sa a jaka mutum.
Masha Allah.
Ni na kawo Mujahid M Soja ta sanadiyar wannan kwastin ɗin na 'yan sanda. Hamisu ya fito, za mu yi tafiya da Hamisu. Farkon tafiyan mu fa Abuja.
Lokacin da kuka fara.
Za mu je gidan wasa haka. Za mu yi tafiya da Hamisu, sai na ce Mujahid, dama haka suke da ƙanina, shi yana son comedy, yana son harkar fim. Sai na ce ka zo ka kai wa su Alasan Kwalli ne exactly ko su waye, ka zo ka kai musu gidan ya Hajj Fanhan kayan 'yan sanda. To tun daga nan da ya kai kayan 'yan sanda, daga 'yan fim suka rubuto, sai Mujahid ya shigo Kannywood yanzu kuma gashi nan as director, kuma yana ƙoƙari sosai gaskiya, yana aiki.
Shikenan.
Ina ji a yanzu ma babu daraktan da yake motsi kamar shi.
Kamar shi. Masha Allah. Wace magana ce ba za ka iya gaya wa Hamisu ido da ido ba sai a gaban kyamara?
Wace magana ce ba zan iya gaya Hamisu ba?
Idon ka da idon shi sai a gaban kyamara.
Gaskiya da alkunya a tsakanina da Hamisu. Saboda abin da ya Hamisu ya min tamkar like abin da uba yake wa ɗan shi.
Haka yi maka.
To kuma maganar da ba zan iya kallon babana in gaya ma ba, ba zan iya kallon Hamisu in gaya mai, duk da na girme shi a shekaru, na girme shi a Kannywood, amma akwai halaccin da mutum zai maka ba za ka iya kallon sa ka gaya ma ba. Amma babu wani abu na gaskiya wanda ba zan iya gaya mai ba, shi ma ya sani. Ko tashin sa ne a bacci, ni ne nake tashin sa, sai dai ya ƙuƙuƙi.
Ka riga da ka tashe shi.
Yi wallahi. Kowaye a tsaye za a zo a tare a kasa tashi, amma yana zuwa zan ce tashi tashi, kana musu bireka za a kwanta kana bacci, ai bai kamata ba.
Shikenan kuma.
Da shi kenan sai da ya ce dama na san ba wanda zai mun haka sai kai.
Bayan director da ka kawo a maza, a mata ba wacce ka kawo harkar fim?
Eh to, a mata akwai wata yarinya Zainab. Zainab Z Fancy exactly, ko ni dai ta ƙwari na sa mata. Tana irin role ɗina haka. An yi fina-finai da ita da yawa. Sultan ya yi mata wani fim tarbiyya, an yi mata wani dare. Amma a yanzu ina tunanin ko ba ta harkar fim ɗin saɓanin A gida ko an dakatar da ita ne ko wani abu.
Baka dai sani ba.
Bayan ita gaskiya sai dai wa'inda suka shigo a kan ido na, like kamar yanzu Momee Gombe. Kin ga Momi? Ba ƙaramin mutunci bane da ita.
Yanzu haka.
Momi ina ji bidiyon waƙar ta ta biyu tare muka yi. Da na yi bidiyon waƙa ba.
Haka?
Wallahi ne bidiyon waƙa.
Masu kallo da yawa ba su san cewa kana irin role ɗin soyayya.
Wallahi shi na fara yi ba a karɓa ba. Na yi waƙoƙin Hamisu ma ne tambayar mu.
Wacce? Wace waƙa kenan?
Na yi waƙoƙin Hamisu, na yi waƙar Abdul Smart, na yi waƙar Shamsu Alale.
Salim Smart dai.
Abdul.
Da ni da Momee Gombe. Waƙar in kika ganta ma kunya za ki ji. Muka yi waƙa ta biyu kenan bayan wani gaye Kabiru Young Boy ne, exactly Young Boy, suka yi Momi, suka yi waƙa da ita wata waƙa Faruk M Inuwa, waƙa ta biyu Jani Muje Riga, da ni muka yi Momee Gombe. Na zo kuma na ƙara yin waƙa Hamisu Ba Zan Manta da Ƙauna Ba, ni da Fati Abubakar, shi ma duk ban yi a cibin.
Masu kallo dai ba sa son su ganka a ɓangaren soyayya.
Ba sa su.
Sai dai a wancan role ɗin nan.
Wallahi kawai dai sai da aka yi a duniya da suka je na ha kawai sai suka karɓa.
Masha Allah.